أعوذ بالله من الشيطان الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun zo tare da 'yan uwa don miƙa ta'aziyya ga wannan baba namu da lokacin sa yayi. Muna roƙon Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa, Allah ya kyautata makwancinsa, Ubangiji ya amfana abin da ya bari. Mu ma Allah ya ba mu guzurin ciyar da su. Allah ka sa ƙarshen babu wahala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ya tafi a sa'a. Kurakuran da ya maka, ya Ubangiji, muna roƙon ka ya Allah ka yafe masa. Ayyukan da ya yi, Allah ka tausaya ka karɓa. Bayan haka muna miƙa ta'aziyya a madadinmu na abokan Malam Jamilu. Kuma mun ji wannan rasuwa, tsakani da Allah ban san da wannan rasuwa ba sai da Malam Bamali ya gaya min da safen nan. Dan ni ban sani ba jiya, ban sani ba shekan ɗazu da safen nan Malam Bamali ke gaya min. Na ce to gaskiya abin da ya kamata mu yi, mu taso mu zo, saboda ita mutuwa sau ɗaya ake yi. Sun zauna sun yi rayuwar da ta fi tamu. A lokacin da suka zauna babu kuɗi kamar yanzu, amma an fi yanzu arziki. Babu karatu kamar yanzu, amma an fi aiki da ilimi a lokacin. Mu yanzu muna cikin wata rayuwa mai ruɗani da damuwa ƙwarai da gaske. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya tsince mu a sa'a. Kuma rayuwa tana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Akwai wani dattijo da yake nanata min wannan magana, ya ce min mahaifinsa ya haife su su 36, amma 35 sun ƙare, saura shi kaɗai. 36, ya ce 35 sun ƙare. Ya ce da ni, Malam Ali, kaga dai ko ban da hankali na san lokacin tafiya ta ya matso. To shi ma shekara 2 baya Allah ya karɓi rayuwarsa. Ita rayuwa ana ta tafiya, kana sabo da wasu mutanen, wasu na tafiya. Kuma ita mutuwan nan kawai kala biyu ake yi, ko dai ka mutu ka huta, ko ka mutu a huta. Allah ka sa idan mun mutu mun huta. Abinda mamaci ke buƙata ba wani abu ba ne da ya wuce abubuwa huɗu. Yanzu ne na farko, yana buƙatar ga wanda duk ya laifi ya yafe masa, yana buƙatar a biya masa bashi, yana buƙatar a raba gadonsa ko da rabin buhun masara ko ya bari dan a huta. Sannan kuma yana da buƙatar wannan bawan Allah a yi masa addu'a, saboda addu'an nan ita ce abu mafi dacewa. Mutuwar uba a gida tana da hatsarin gaske ƙwarai da gaske, saboda wani yana ɗaga ƙafa jira yake dama a ce babu wani a rigima. To kuma akwai wanda in gari ya waye, kullum gari ya waye, rana ba ta faɗuwa sai an ce Allah ya ji kan mahaifanka, saboda in ya ga wani abin alheri sai ya yi. Su kuma masu iya addu'a sukan ce Allah ya gafarta ma iyayenka. Wani kuma idan gari ya waye dare baya yi sai an ce Allah ya tsine ma ubanka, saboda sai ya taka wani, sai ya karya wani, sai ya ci ma wani mutunci. To ita ce haihuwa mafi hatsari a duniya, ka haifi ɗan da zai rinƙa ja maka zagi kana kwance a kabari. Malam Jamilu, muna farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya raba ku da iyaye lafiya. Mu ma namu Allah ya raba mu da su lafiya. Ni yanzu mahaifiyata ta rasu shekara 30, mahaifina ya rasu yau shekara 22. Kuma muna nan tare, muna tare da abin duk gidajenmu wallahi duka an mamaye su, duka 'ya'ya ne a ciki. Lokacin da Malam Lawal Abubakar ya rasu, Sheikh Lawal Abubakar, magajin Malam Abubakar Gumi, mun je wani dattijo ya zo yana faɗin wata magana sai jikina ya sanyi. Ya ce tun daga Maiduguri Road nan har Daura Road, ya ce shi ya tashi daga ango ya lissafa ba mutum ɗaya wanda ya gina gidan nan da yake zaune a cikin gidan, duk wanda suka gina gidan sun mutu. To yanzu aka rinka zuwa duk gidajen mu, yanzu in ka je kai sallama ƴaƴanmu ne wata rana. Yanzu da iyayenmu ne ake zuwa a same su shekara 20 da wani abu, to wata ran ƴaƴanmu ne, mu ma wata ran babu mu. To za mu tafi inda Allah ke tara mu don ya mana hisabi. Don girman Allah, don Allah ina roƙon mu da mu yi haƙuri da mu'amala. Mu yi haƙuri da mu'amala, ba wanda za mu burge a duniya. Duk wani abu da za mu yi a duniya an yi wanda ya fi namu. Duk wani abu da za mu yi, tunda Allah ya aje Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to duk wata halitta da za ga an yi ta sai dai a yi ta kawai dan a yi ta ne, amma ba a yi kamar sa ba kuma ba za a yi kamar sa ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wallahi haɗa kayan mu kawai ya kamata mu yi. Ba wata gwaninta da za ka yi ta karatu ko ta ilimi ko ta kuɗi ko ta mulki ko ta ɗaukaka, duk an wuce wannan wurin. Mu yi abin da za mu haɗu da Allah lafiya.
Wannan ita ce kalmomin da zan faɗa, saboda Malam Bamalli zai amfaci kalmomi, sannan Allah ya karanta mana ayoyin Alkur'ani, sai mu koma dama abin da ya kawo mu kenan. Amma ina jaddada mana wannan addu'a, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya sa yana aljanna. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya mana arzikin cikawa da imani. Allah ka raba mu da mutuwar wulaƙanci, Allah ka sa mu cika da imani cikin mutunci. Kuma don Allah masu 'ya'ya a yi ƙoƙari a janyo su a jiki, a raba su da zunubi, don mafi yawanci babban masifar da take damun ƙasa Hausa yanzu 'ya'ya ne. Lokacin da zaka huta, maimakon ka huta ɗaya ya rinƙa ballo maka bala'i, saboda da baka son ya kuka, baka son hankalinsa ya tashi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya saba da sabo wallahi baya kwarjini, bai jin daɗin rayuwarsa. In mutum ya tashi da shaye-shaye da zinace-zinace, luwaɗi ko wasu abubuwa makamantansu, taɓa kayan jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa zai yi baƙar rayuwa. A lokacin da yake ko yana jin daɗi, da ƙarshe sai ya yi kuka mara daɗi. Allah ka sa mu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. To jama'a.